Raddi zuwa ga Dr. Jaki a bisa zage-zagen da yake wa Adam A. Zango. To gara Adam A. Zango bai faɗa da iyayen shi ba, amma shi Dr. Jaki lallai ingantaccen labari mun samu mahaifiyar Dr. Jaki sai da ta kwana 40 ba ta da lafiya, amma ya kasa tashi ya je ya gaishe da ita saboda ainihin baƙin hali. Tabbas wannan shi ne ɗabi'ar Dr. Jaki. Duk wanda ya faɗa da iyayen shi wajibi ne duniya ya zamanta cewa ta mai ƙunci, kamar yadda kun ga yanzu Dr. Jaki babu wanda ya ƙyale. Ya zagi Annabi, ya zagi Shehu Tijjani, ya zagi Shehu Ibrahim, ya zagi 'yan Izalin Jos, ya zagi 'yan Shi'a, ya zagi Ibn Taymiyyah, har masu wasan Hausa ya zage su. Bari ku ji irin zagin da yawa ainihin Adam A. Zango.
Wallahi tana maganan addini. Ɗan dirama yana maganan addini. Ɗan ƙwallo yana maganan addini. Ɗan siyasa yana maganan addini. Ɗan daudu yana maganan addini. Kai, kwanan nan na ga wai Zango, waye Zango ɗin nan? Adam Zango. Wai shi ma yana maganan addini, yana mai da raddi. Zango ba Adam Zango ba. To na ce wai cin cingan haɗa su kuciya? Yaushe ka bar lalata tarbiyyar mutane ka fara wa'azi? Yaushe ka bar
Je gaba. Wai kai Idrisu kana kallon kowa mutumin banza ne, kai kaɗai ne mutumin kirki ko? To Allah ya ce fa za tuzakku anfusakum, kar ku tsarkake kawunanku. Wa a'lamu biman ittaqa, Allah shi ya san wanda ya fi wani tsoron Allah. Adam A. Zangon da ka fito kana cin mutuncin shi, ya gode ma Allah yana zaune da iyayen shi lafiya kuma yana kyautata ma iyayen shi. Amma Idi Dutsen Tanshi, ingantaccen labari wanda kwanan nan fa 'yan Izalan Jos, ni na ga wannan bidiyon da idanuna, wanda su ma sun tabbatar da cewa mahaifinka baka rabu da shi lafiya ba. Sannan mahaifiyarka babu kyautatawa a tsakaninku. Hasali akwai sanda mahaifiyarka ta yi kwana 40 ba ta da lafiya, amma ka kasa tashi ka je ka gaishe da ita saboda baƙin hali. Adam A. Zango mutumin arziki ne, taimakon da ya ba addini kai ba mu ji ka yi irin wannan taimakon ba. Adam A. Zango ya cire miliyan 40 ya ba gudunmawa wa 'yan makaranta su je su yi karatu don samun ci gaban al'umma. Sannan Adam A. Zango wallahi ya fi ka. Dalilin da ya sa na ce ya fi ka, nan tsakanin gidana da gidan mahaifiyar shi layi uku ne. Adam A. Zango baya ɗauka, ya mata gida mai kyau kuma yana kulawa da ita. Kuma baya ɗaukar lokaci, za ka gan shi da safe ya zo ya gaishe da ita. Za ka gan shi da rana ya zo gaishe da ita. Kai kuma Idrisu da muka samu tabbacin cewa mahaifiyarka sai da ta yi ciwon kwana 40 ka kasa zuwa ka je ka gaishe da ita saboda baƙin zuciya. Wai shin Idrisu kai kana ganin kowa ba shi da kyakkyawan zuciya, kowa mutumin banza ne, kowa mutumin banza ne, kai ne mutumin kirki? Kai irin ɗabi'ar ka kenan? Ka zage wane, ka zage wane, ka zage wane. To fi ma yabdu lin nasi, wallahi tallahi umirna an nahkuma biz zawahiri wallahu yatawalla sara'ir. To ina mai tabbatar maka da cewa wannan Adam A. Zangon da kake zagi ya zauna da uwarsa lafiya. Yana kyautata wa mahaifiyarsa. Ga gidanta nan bayan layi na. Ga gidan mahaifiyar ma Adam A. Zango nan, layi uku ne tsakaninmu da gidan mamashi. Ka je ga yadda ya mata gida mai kyau. Yake kyautata mata, yake zuwa da kanshi ba saƙo ba. Amma kai da kai faɗa da iyayenka, babanka fa mafarauci ne, sanadiyar mutuwan babanka baƙin maciji ne fa ya cije shi, kai ka faɗa da bakinka. Kai ka faɗa da bakinka. Mamarka kuma ta yi ainihin kwana 40 ba ta da lafiya, ingantaccen labari, ka kasa zuwa ka je ka gaishe da ita, kana fushi da ita. To shi wannan Adam A. Zango wallahi tallahi ɗabi'unsa sun fi naka kyau. Ɗabi'unsa sun fi naka kyau. Kuma Annabi yana cewa innar rajula la ya'malu amala ahalin nari fi ma yabdu lin nas wa min ahlil janna. Zaka ga mutum yana aikata aikin 'yan wuta a cikin abin da ya bayyana wa mutane, kai kana ganin aikin shi irin duk inda 'yan wuta ne. Annabi ya ce ko min ahlin nari, shi ɗan aljanna ne. Wa innar rajula, ko mutum zaka ga la ya'malu amala ahlil jannati, yana aikata aikin 'yan aljanna, fi ma yabdu lin nas wa min ahlil nari, amma ɗan wuta ne. Saboda haka lallai Dr. Jaki, ka canza ɗabi'unka. Zagin mutane ba addini ba ne, cin mutuncin mutane ba addini ba ne. Idan Adam A. Zango ya yi wa'azi bai daidai ba ne, ba musulmi ba ne.
Shin ba zai iya faɗakarwa ba, zai iya yin wa'azi ba, ba zai iya raddi ba? Shin zaka zo kana zagin shi ne, kana zagin malaman shi ko kana zagin iyayen shi? Shi kurma ne, bai da bakin da zai iya mai da martani? Ko za a zo a ci mutuncin shi ne a social media dan ya ce yana son Allah, yana son manzon Allah, yana son Shehu Tijjani, yana son Shehu Ibrahim, shikenan duk kun tsane shi? To saboda haka wallahi Dr. Jaki, wannan ɗabi'un naka, wannan halaye naka sun yi muni. Yau Adam A. Zango mu ya fi ka a wurinmu. Ya fi ka a wurinmu saboda ya fi ka kyautatawa iyayen shi. Ya fi ka kyautata ma iyaye. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ridallahi fi ridal walidaini wa suqtullahi fi suqtul walidaini. Yaddar Allah na cikin yaddar iyaye, fushin Allah na cikin fushin iyaye. Shi ko Adam A. Zango iyayen shi sun yadda da shi, ba su yi fushi da shi ba. Ga ta nan muna kallo. Mahaifiyarsa maƙwabciyarmu ce, ga ta nan layi uku tsakaninmu. Kai ko da mahaifiyarka take fushi da kai fa. Kake fushi da mahaifiyarka har kwana 40. Mahaifiyar da Allah ya ce wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu bil walidayni ihsana. Ku kyautata ma iyaye guda biyu, imma ya bulganna indakal kibara ahaduhuma. In ka girma ka riska ɗaya daga cikin su, auki lahuma, ko kuma su gabaki ɗayan. Fala taqul lahumu uffin, kada ka ce musu uffan. Wala tanharhuma, kada ka musu tsawa. Wa qul lahumu qawlan karima, kai musu magana ta karamci. Wa qfid lahumu janaha zulli minar rahma, ka kaskantar da fukafukan kankanci ta jin kai. Kai fa mahaifinka mafaraucin nan ya mutu yana fushi da kai, mahaifiyarka ta yi rashin lafiya kwana 40 baka ji ka gaishe da ita ba. Kai kana da bakin zuwa kama wani gori. Bari sanya muku ci gaba da jin shi.
Za ka tarbiyyar mutane. Yaushe ka daina rawa da 'yan mata a idon duniya? Baka kunyan Allah, baka kunyan iyayenka, baka kunyan abokanka, baka kunyan matanka, baka kunyan kannanka, kana rawa da mace. Kuma ka zo ka yi magana addini. Me za ka faɗa in banda Najeriya? Sai sa abubuwa suke ƙara rikicewa. Allah, sai abubuwa suke ƙara rikicewa. Me ya haɗa fim da ɗan fim maganar addini? Kai da ake so ka tuba, ka daina bata tarbiyyar mutane, ka ji kunyan Allah, ka ji kunyan ƴaƴanka, ka ji kunyan matanka, in kana da iyaye ma ka ji kunyan su. Ka fito kana rawa da ƴar mutane a duniya. Kuma kai ne za ka yi maganar addini. Kai, Allah yana da haƙuri. Allah yana da haƙuri. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yau da jahilai da fasikai da fajirai za su yi shiru su bar ma.
To Idris, bari mu gaya maka, wallahi Adam A. Zango duk ya fi malaman izala mu a wurin mu. Duk malaman izala tun daga kan Abubakar Gumi har zuwa kanka. To mu Adam A. Zango ya fi su daraja a wurin mu, saboda Adam A. Zango bai taɓa zagin Annabi ba. Adam A. Zango bai taɓa zagin Shehu Tijjani ba. Adam A. Zango bai taɓa zagin Shehu Ibrahim ba. Adam A. Zango bai taɓa zagin Shehu Ɗahiru Bauchi ba. Adam Zango bai taɓa zagin wani daga cikin shehunan mu ba. Wallahi mu ya fi mana ku gabaki ɗayan ku izala. Wallahi ya fi. Ka gaya mu a cikin malaman izala wane ne wanda ya fito ya ba addinin musulunci dan a yi karatu gudunmawar naira miliyan 40? Ka gaya mu a cikin malaman izala wanda ya wannan hidiman, ka faɗa mu. Ka faɗa mu wanda ya wannan hidiman a cikin malaman izala. Amma haka Adam A. Zango ya fito ya ba da 40 million dan yara su yi karatu, tarbiyya ta gyaru. Sannan ga maman Adam A. Zango kusa da ni, kusa da ni, kusa da gidana, layi uku tsakani. Kyautata mata yake yi, ya mata gida mai kyau kuma yana zuwa, ba aike ba, da kanshi yake zuwa. To kaga idan kana son ka ga mutum na kirki, to ka duba wanda yake zaune da iyayen shi lafiya. Amma kai mahaifiyarka fa Idrisu kwana ta yi 40 ba ta da lafiya, ka kasuwa gaishe da ita. Amma wai kai kake ganin kai mutumin kirki ne, sauran mutane mutanen banza ne. Bayan a duniya babu wani mutumin banza irin ka kai da kace baka neman taimakon annabi. Ba za ka samu ba a duniya, ba za ka samu taimakon annabi ba a lahira. Wallahi Idrisu. Kuma wallahi duk malaman izala tun daga na farkon su da na ƙarshen su, Adam A. Zango ya fi su mu a gurin mu. Adam A. Zango ɗan uwanmu ne, masoyin annabi ne, masoyin Shehu Tijjani, masoyin Shehu Ibrahim, ba za a taɓa shi mai shiru ba. In an taɓa shi an taɓa mu. Ba ma kallon abin da yake yi, kowa mai laifi ne. Annabi ya ce kullu bani adam khadda'un, dukkan ɗan adam mai laifi ne. Sai ya ce wa khairul khadda'ina at-tawwabuna, mafi alkhairin mai laifi wanda in yayi ya tuba. Laifin nan ba ni Adam A. Zango yake ma ba, laifin nan ba kai Adam A. Zango yake ba, laifin nan in yayi ma Allah yake ma, kuma in ya ce ya tuba Allah zai amsa tubarsa.
Sai Adam A. Zango shiga aljanna ma kai baka shiga ba, Idrisu. Wallahi sai Adam A. Zango shiga aljanna, kai baka shiga aljanna ba. In dai a irin wannan rena Allah da manzon Allah ne, sai shiga aljanna ma baka shiga ba. Saboda haka wannan shine maganan gaskiya. Ku daina wulaƙanta halitta. La taqiranna musliman la tazkura aiba imra'in wal aibu minka qad yura. Kada ka wulaƙanta musulmi, kada ka ambaci aibun wani musulmi, kai ma sai a ga naka aibun. Yanzu ka fito social media kana aibata shi, yana rawa da mata. Kuma hadisi ingantacce annabi ya ce man ayyara akawul muslima bi zambin lan yamuta hatta yaf'alu. Duk wanda ya aibata ɗan uwan shi musulmi dan yana aikata wani zunubi, ya zo ya tozarta shi, to ba wannan mutumin da ya tozarcin ba zai mutu ba, shi ma sai ya aikata irin abin da wannan mutumin ke aikatawa. A kaddara ma Adam A. Zango yana yin laifi, ka kira shi ta ƙasa mana, ko ka nemi nan shi ka mai nasiha mana, sai ka zo ka ci mutuncin shi. Kana ganin kowa jahili, kai ne mai ilimi, kuma kai ne kasurgumin jahili Idrisu. La ta'rif shay'an fid din, la ta'rif shay'an fid din. Ba abin da ka sani a addini sai shirme. Kamar yadda Sheikh Madatai ya faɗa, wallahi wannan Idrisu ba za ka sami ahalari daga farko har ƙarshe ya koyar da shi ba tare da kuskure ba. Ahalari ka ce ya koyar da shi, wallahi wannan ba zai iya ba. Amma shi yake ganin kowa jahili ne, shi kaɗai ne malami. Shi yake ganin kowa na banza ne, shi kaɗai ne na Allah. Duk wanda yake ganin wasu a banza shine a banza. Duk mai ganin waɗansu a banza ne, to wallahi shine a banza. Saboda haka ƴan uwa, wannan takaitaccen raddi ne. Daman na yi kashi na biyu ne saboda na ga bidiyon nan na trending a social media. Bawan Allah yana zaune da iyayen shi lafiya, yana zaune da ƴaƴan shi lafiya, da maƙwabtan shi lafiya, da ƴan uwan shi lafiya, amma an ba ana ta yaɗa ainihin bidiyon zagin shi, zagin da wannan karen yake mai. To wallahi ba za mu bari ba. Adam A. Zango ɗan uwanmu ne, muna son shi saboda soyayyar Shehu Ibrahim. Adam A. Zango, one love. Muna ƙaunar ka, muna son ka, san da kake yi Barhamu. A ci gaba da duet na ainihin waƙoƙin ƙasidu da hoton Shehu Ibrahim. Muna jin daɗi masa, kuma kana tare da Allah, kuma hanyar nan da ka kama wallahi tallahi ba za ka yi nadama ba. Ba za ka yi nadama ba. Saboda haka ƴan uwa, nan za mu dakata, sai an jima za ku ji mu da sabon karatu. Alhamdulillah.